Mun samu saƙonni da yawa ta hanyar WhatsApp da sauran kafafen sadarwa da wayoyi na hannu. An turo mana hoto mun gani na wasu abubuwa da suka faru, ban san wace rana ba ce, amma dai a 'yan kwanakin nan ne a airport. Jiya ne aka ce abin ya faru sakamakon zuwan Malam Isa Ali Pantami, ministan communication. Ya baro Katsina aka ce ya sauka Kano ko? Zai shiga airport, a zai hau jirgi ne, wani abu ya faru tsakaninsa da 'yan Kwankwasiya. 'Yan Kwankwasiya akwai masu hankali, akwai masu sanin ya kamata, akwai ɗaliban ilimi, akwai waɗanda suka san rayuwa, suka san siyasa ba a bar faɗa ba ce, ba a bar gaba ba ce, hanyar nema ce kawai. Da haka ba sa faɗa da kwastomominsu, domin duk ƙwararren ɗan kasuwa baya faɗa da wa kwastoma. Duk yadda ka kai da kaya mai kyau a matsayinka na ɗan kasuwa, in za ka yi faɗa da kwastoma za ka yi asara. Ita ku kasuwan nan da siyasan nan da kuke gani kasuwanci ce, hajar siyarwa ce. Akwai masu hankalin da suka fahimci siyasa, in bayyana ayyukan alheri na jam'iyyata, in faɗi kyawawan manufofi na gwanina, kuma in ba wa wani dama shi ma ya faɗi nasa, sai a bar masu ne masu hankali su zaɓa. Ba ma shakka cewa cikin waɗannan mutane akwai masu irin wannan ɗabi'a, tare da rashin tasirinsu a cikin tafiyar, tare da ƙarancin samuwarsu a cikin tafiyar. Yanzu ga wani can ina ganinsa da jahula, kaga a makaranta yake, ɗan Kwankwasiya ne. Akwai da yawa muna ganin su a hudubobin Juma'a, kuma muna faɗa muna nanatawa, madalla da ɗan Kwankwasiyar da ya san ya zo ya karatu, kamar yadda madalla ga dukkan wani ɗan siyasa ma da ya san ya haka. Madalla da ɗan siyasar ko a wace jam'iyya yake ko a wace ƙungiya yake da zai yi zumunci da 'yan uwansa a zauna lafiya. Bai ɗauki siyasa gaba ba, bai ɗauki siyasa tashin hankali ba, bai ɗauki siyasa ya faɗa da wancan, ya zagi wancan, ya ci mutuncin wancan, ya wulaƙanta wancan, ya ga kamar wannan shi zai ba shi nasara. Wannan ba zai taɓa baka wata nasara ba. Duk abin da kirki da zaman lafiya da mutunci bai baka ba, wallahi tashin hankali ba zai baka shi ba. Tashin hankali ba zai baka shi ba. Da haka waɗannan 'yan Kwankwasiya waɗanda na shimfiɗa a kansu da farko, ba da su zan yi magana ta ba. Illa iyaka ina so in ba ku saƙo da ƙalubale, ku zama jakadun alheri a cikin jama'arku. Waɗanda kuka san su mahaukatan nan naku, ku yi ƙoƙari ku hankaltar da su, ku rinƙa yi musu nasiha, ku rinƙa wayan musu da kai, ku rinƙa yi musu hannunka mai sanda da irin kalmominku na 'yan siyasa i junanku wanda za su fahimce ku. Wannan ƙalubale ne a kanku, Allah zai tambaye ku. To amma mahaukatan 'yan Kwankwasiya, makafin 'yan Kwankwasiya, marasa tarbiyyar 'yan Kwankwasiya, abin da zai baka mamaki ba wai su jefi malami ba, ba wai su zagi wani mai mutunci ba, da yawansu suna cacan baki da iyayensu akan siyasa. Wallahi da yawansu, ba maganin malami ake ba, iyayensu ba su kuɓuta ba daga sharrinsu da rashin mutuncinsu. Ni wannan shahidi ne akan wasu da yawa, na gaya muku a baya. To yanzu wanda zai yi cacan baki da babansa akan wani gwaninsa na siyasa, ko wanda zai iya saba wa mahaifinsa don wata bukatarsa ta siyasa, ba ta aka yi kakkai ra'ayinka babanka ya ra'ayinsa ba, amma ka sani fa baba baba ne, bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Duk wanda za ka yi faɗa da babanka a kansa, shi ɗansa ba zai iya faɗa da shi a kan babanka ba. Ka mutunta babanka ya mutunta nasa, kuma ku yi ra'ayin siyasar ku a mutunce. Me laifi a cikin wannan? To da haka duk malamin da ɗan siyasa zai zage shi ko ya ci mutuncinsa ko ya masa menene, in dai irin waɗannan 'yan siyasa ne, da farko muna ba shi haƙuri. Kuma musamman ma malami irin Dr. Isa Ali Pantami, bawan Allah ka yi haƙuri, dole a yi maka hasada, dole a yi maka hasada. Ba wai in jagaliya ba, manya ma za ka ga hasada su, kai haƙuri.
Saboda abu ne wanda a Najeriya ba a saba ba, ba a iya ba. Abin da suka fi so su ga zunzurutun irinsu 'yan duniya a wannan wajen, wanda ba ƙala Allahu ba ƙala Rasulu, wanda za su ci karansu babu babbaka. To yau sai Allah ya ɗauko ka ya danno ka cikinsu, dole sai ka yi haƙuri malam. In turancin ne da yawa ba su kai ka ba, ballantana a zo larabci, wannan wajen ba nasu ba ne. Ƙasashen da suka yadda da su a matsayin ƙasashensu, alƙiblarsu, irin Ingila, ita ta baka digirin PhD. PhD ɗin fafanta mu ba na Najeriya ba ne, na Ingila ne ba. Nawa ne a cikinsu ba su da wannan PhD ɗin? Suna da yawa. Dole su yi maka hasada bawan Allah, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri malam, ka yi haƙuri. Idan mutum Arabiya yake takama da ita, kai ma'aikaci ne daga Saudi Arabia, dawowa kai ka aje aikinka da albashinka mai daraja ka zo don kai wa ƙasar ka hidima, dole ka gamu da hasada, dole ka gamu da hasada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna kulli dhi ni'matin mahsud, duk wanda Allah ya masa wata ni'ima sai an samu masu masa hasada, ballantana kai ni'ima irin taka goma da goma sai dan gata, daktan turanci, malamin addini, ministan sadarwa. Ai dole yan hauragiya su yi ma hayaniya, dole yan hauragiya su yi maka hayaniya. Da haka malam, mu a madadin 'yan kwankwasiya masu hankali na majalisanmu na karatu, da mu ɗaliban ilimi na jihar Kano, da duk wani wanda abin ya dama, muna ce maka ka yi haƙuri. Muna tuna maka da waɗansu abubuwa guda biyu. Abu na farko, don mun san ka san su, hanyar annabawa haka take. Annabawa ko ka samu wanda aka jefa ne ko wanda aka yi wa alkawarin za a jefa. Annabi Nuhu shine farkon manzo, haka mutanensa suka ce masa la in lam tantahi ya Nuhu latakunanna minal marjumin, in baka daina abin da kake mana ba Nuhu sai mun jefe ka. Kaga shi ba a kai ma ga jifan ba, amma dai an yi attempting. Haka Annabi Shu'aibu, qalu ya Shu'aibu ma nafqahu kathiran mimma taqul wa inna lanaraka fina da'ifa walau la rahaduka larajamnaka wa ma anta alaina bi aziz. Haka annabawan da Allah ya gaya mana a cikin suratu Yasin, qalu inna tatayyarna bikum la in lam tantahu lanarjumannakum wa la yamassannakum minna azabun alim. Suka ce ku annabawan nan in ba ku daina sa mana baki akan harkar mu ta rayuwa ba, wallahi sai mun jefe ku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a aikace aka jefe shi, da ya je Da'ifa aka jefe shi, aka fasa masa kai har sai da ya suma. Mala'ikan dutse aka turo masa da ya farfado, mala'ikan ya tsaya a gabansa ya ce Allah ne ya turo ni gare ka, ya ce in kana so in baje ƙasar Ɗa'ifa gaba ɗaya, in ɗauki dutse in rotse kan kowa, duk abin da kake so Allah ya ce in shawarce ka. Ya ce a'a ya Allah, a ƙyale mun mutane na ba su sanni ba ne. Ba muna kwatanta waɗannan yara da suka jefi Malam Isa Ali Pantami da mutanen Ɗa'ifa ba ne. Mutanen Ɗa'ifa kafirai ne, su kuma waɗannan musulmi ne, amma musulmi yana iya aikin kafiri. Tarihi yana maimaita kansa. Su ma mutanen Ɗa'ifan abin da yasa suka yi jahilci ne, kuma tantagaryar jahilcin ku ya fito fili. Kuma abin mamaki, wai a lokacin da za ku hau jirgi ku tafi neman ilimi, a lokacin kuke wulaƙanta malamai. To wani ilimi za ku je nema? Mutanen ba su girmama malamin ƙasarsu ba, za su je su girmama wani? To gaya min wani ilimi ne zai yi albarkar da ba a ganin girman wanda ya koyar da shi? Madugun Kwankwasiya, ba mu da hujja kawo yanzu da ta nuna cewa kai ka ba da umarnin aka yi wannan, amma ko shakka babu ka yi maganganun da suke nuna za su iya yin wannan da umarninka a ƙarƙashin ƙasa. Domin ka taɓa cewa duk malamin da ya yi magana za ku sa yaranku su zage shi, ko ku hau mumbarinku na siyasa ku ɗura masa ashir. Yanzu ba mu da hujjar da ta nuna ka yi haka, amma biri zai yi kama da mutum. Amma abu ɗaya ne zai wanke ka, in dai da gaske yaran nan ƙaunar su kake yi, ba gina jikinsu za ka rinka yi ba, har da hankulansu. Duk mutumin da za a gina jikinsa bai da hankali, jaki zai zama, jaki zai zama wallahi. Ba za ka taɓa musu ciwon da masu jaki suke wa jaki ba, amma a ƙarshe mai jaki ne yake fuskanta, harbin jaki daga jaki. Wallahi sun matallahi, inda gaske yaran nan alheri kake son su da su, ka dawo ka sulhunta su, ka nuna musu su girmama iyayensu don su yi albarka. Ka dawo ka sulhunta su da dukkan wani mai mutunci, ka nuna musu kai tafiyar ka ta discipline ce, ta sanin ya kamata ce. Amma wallahi in baka yi haka ba, ka rubuta ka aje, ko muna da rai ko ba mu da rai, yaran nan sai sun ci dunduniyarka.
Kai ma ai Rimi ne ya kai ka karatu, amma a ƙarshe barin baran kuka yi. To ka rubuta ka ajiye, ba karatu ba, in zaka kai su lantsandan, wallahi summa tallahi sai sun dawo sun yaƙe ka. Saboda ka'idar dabba kenan, in dai ka gina mutum baka saita masa kwakwalwarsa ba, ka yi masa tarbiyya irin ta dabba, to zai dawo ya maka tutsu, zai dawo ya harbe ka. Kuma kada wani ya tunanin cewa akwai wani malami da yake goyon bayan wannan iskancin. Babu wani malami da yake goyon bayan wannan iskancin. Duk malamai suna ala wadai da wannan, illa iyaka akwai malamanmu da suke kusa da jagoran Kwankwasiya. Ga amfanin ranar aiki, ranar duk da kake zaune da wani babbaye ba daidai ba, ku kuka san kalmomin da kuke magana da su, cikin girmamawa da mutuntawa ku yi musu nasiha. Wannan abun ba zai haifar muku da ɗa mai ido ba, ba zai haifar da tafiyar ɗa mai ido ba. Ku rubuta wannan ku ajiye. Malamai ba sa tsoron su fito su gaya muku gaskiya. Idan kuna tsammanin wannan jifan da wannan harbin da wannan hayaniyar za ta hana a gaya muku gaskiya, kun makara, kun makara, kun makara. Ba wanda ya kai annabawa mutunci duk duniya, amma suka yadda suka salwantar da mutuncinsu da al'umma ta gyaru. Na buga mana misali da annabawan da aka jefa, na buga mana misali da annabawan da aka yi musu barazanar kisa, amma ba ta sa wani annabi ya rufe bakinsa ya daina gaya mutane gaskiya ba. Da haka duk abin da za ku yi sai dai ku yi gaskiya, sai mun gaya muku. Mune muku fatan alheri ne, muna kallon ku ƴan uwanmu ne, kuma abun kunya ba ku san kun zubar da darajar Kano ba. Wallahi kun yi abun kunya, kun sajjala mummunan tarihi ba kaɗan ba, kun aje mummunan tarihi ba ku sani ba. Da haka wannan shine mataki na nasiha, mataki na wa'azi, mataki na ƴan uwantaka, mataki na jan hankali da hannunka mai sanda. Kun ga yanzu ai ba siyasa ake ba ko? Duk da cewa siyasa bata ƙare ba tunda har yanzu kuna kotu, amma ku sani duk wanda aka zalunta kuma yana da dama yayi Allah ya isa, kuma Allah zai bi masa haƙƙi, kuma ba ku san ta ina haƙƙin zai biyu ba. Kuma yanzu fata kuke ku samu nasara a kotu. Ɗaya kenan. Sannan in muna da rai kuna da rai, kere na yawo zabo na yawo. In an ce a ci gaba da tafiya a haka, wa in uttum udna, akwai 2023 ta fi muku barazana sama da wannan, ba ku san ba ne ba. Ku kuna ɗaukar kamar siyasar ku wannan ce. Asali duk wanda ya san analysis fiɗa ta siyasa, siyasar mai gidanku ba wannan shekara ya shirya ta ba, siyasarsa ta gaba ce. To idan kuka gyara halayyarku, falillahi alhamdu, wallahi tallahi billahi, in ba ku gyara ba, muna sanar da ku 2023 za mu siyayya, za mu ja zare da ku. Wallahi babu gudu babu ja da baya, za mu ja zare da ku. Muna faɗa muna nanatawa, ba ma ba da mulki, Allah ke bayarwa. Amma muna da abubuwan da za mu iya yi mu tashi hankalin ɗan siyasa. Muna da abubuwan da za mu iya yi da taimakon Allah yanayin siyasa Kano ta canja a ƙanƙanin lokaci, siyasar Arewa ma kun shaida ne. Ina tunawa Madugu a lokacin da Profesa Hafizu yake kwamishinansa na kuɗi, ya turo shi wajenmu. In ma ba shi ya turo shi ba, shi ya zo da sunan wajenmu ya zo. Mu biyar, da ni da Malam Abdullah da Malam Abdulmuttalib da Malam Ali Yunus da Malam Sani Alhamidi, mun yi zaman a masallacin Tal'udu. Da bakinsa Profesa Hafizu ya gaya mana wannan, cewa mai gidansu ya ce ya yi nadama, ya gane matsalarsa a siyasa faɗa da malamai, ba zai sake ba. A lokacin an mana tayin mu je Abuja a yi mitin da mu, an mana tayin mu tafi Kaduna, domin a wannan lokacin yana wannan zagayen na 44 local government na a ba mu mu huta lokacin ƙarshen mulkin Shekarau. A lokacin bai fi sati ɗaya ko biyu ba da Ramadana, muka ce duk ba inda za mu je, duk mun yi sallama da iyalanmu, mun shirya za mu tafi tafsirin Qur'ani na azumi da muka saba yi. To in so kuke tarihin ya sake maimaituwa, shikenan ku ci gaba. Ba ma fatan haka. Fatan mu shine alkhairi ga kowa, fatan mu shine zaman lafiya ga kowa. Da yawa daga cikin mutane yau da suka yi mun waya, don Allah malam a tsine musu al'ance su, haba haba haba, dan me za mu zamo masu tsinuwa? Manzo Allah ba haka ya koyar mana ba. Cutarwar da aka yi masa ba a taɓa wani ɗaya daga cikin mu ba, amma tayin da Allah ya masa bai taɓa wani ba, cewa in kana so a baje gari dan kai. Manzo Allah aka ce masa wannan saboda an jefe shi, amma ya ce a'a, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shirye mun da al'ummata, ba su sani ba ne. Allah ka shirye mun da al'ummata, ba su sani ba ne. Da kun san kimar saƙon da annabi ya zo da shi, da kimar saƙon da malaman nan suke ƙoƙarin su isar muku, da ba abokan faɗan ku ba ne ba. Me malami zai muku?
Me zai muku? Me zai hana ku? Me Malam Isa Ali Pantami ya ce da ku? Na ji wani daga cikin yan uwa yake magana, duk da cewa ma'aikaci ne a gwamnatin APC, amma ko lokacin da aka yi siyasa bai taɓa cewa a zaɓo ta gwamnati ba, bai ce a zaɓo ta siyasa ba, amma ma'aikacin gwamnati ne shi, ma'aikacin gwamnati ne shi, kuma iliminsa ya kai shi, ba alfarma ba ce. Kada wani ya ce yau Isa Ali Pantami ba alfarma, ba alfarma ba ce ba. Da bai yi karatun ba, ko ana so a bashi ba za a iya bashi ba. A shi kenan karatunsa ne. Kuma dan ya yi fatawa, sau nawa kuka saba wa wasu a ra'ayin siyasa, iyayen gidanku suka faɗi magana kuka tanka? Amma shi kawai dan ya faɗi fatawa akan addini, daidai ne a ce ba a gane hikimar Allah ta halittar sauro ba? Ai ba a yi wa Allah ladabi ba. Allah ya fi ƙarfin a gaya masa wannan maganar. Allah ba irin maganganun siyasa ake masa ba. Shi Allah sami'ina wa ɗana ake ce masa. Damun baka isa ba a matsayinka na ɗan adam da gajeren tunaninka ka gano duk abin da Allah zai yi. Abu nawa yake jikinka baka san sirrinsa ba, baka san amfaninsa ba. Abu nawa yake faruwa a ɗakinka baka san da shi ba. To amma Allah ubangijin kowa da kowa ka ce baka gane hikimar da yasa, ko da kai ba da wata manufa ka faɗa ba, lafazin ake gyara maka. Ai akwai kalmar da mutum da zai faɗa da ya san nauyinta ma kafiri ne shi, amma da bai san nauyinta ba, abin da za ka yi masa kawai ka gyara masa, ka ce ranka ya daɗe, ba a cewa kaza. Shine fa abin da aka faɗa. To shikenan, sai yanzu jira kuke ma wa'azuzzukan da muke sai kuna turo mana da sakila ga abin da za mu faɗa, ga abin da za mu faɗa ba? Shi kuke jira mu jira ku? To ko lokacin da kuke mulkin Kano ba ku yi mana wannan odar ba, ballantana yanzu da yan jiran kallo ne ku. Wallahi kuna mulkin Kano ma ba ku ba mu sakular wa'azi ba, sai abin da kuke so za mu faɗa. Muna gaya muku wannan ba wai dan cin fuska ba, sai dan mu nuna muku abin yayi mana zafi, kuma dole mu nuna yayi mana zafi, dole mu nuna yayi mana zafi. Ƙololuwar abin da kuke jin kuna iya yi akan siyasa ku, muna jin muna iya sama da shi akan addinin mu. Amma muna muku kallon musulmi ne ƴan uwanmu, amma waɗanda ba su fahimci rayuwa ba. Domin wannan bankauran ma ba maganar siyasa ba, rayuwa ma in ka fahimce ta ba za ka yi ba. Kullum kai ne husuma da wani, kai ne faɗa da wani, yau kai ne zagi wancan, yau kai ne faɗa. Ina mai hankali yake wannan? Ku ci gaba da yin ayyukanku na gina kanku, ayyukanku na da za ku yi kamfen da su ya fi muku alheri, amma ba tarawa kanku makiya ba. In kuna da wayo, inda ku da gaske gogaggun 'yan siyasa ne, ƙoƙari za ku yi Malam Isa Ali Pantami ya fahimce ku, ya zama tare da ku, amma ba ku baza ma shi ku yi faɗa da shi ba. Duk wani ma wanda yake bai fahimce ku ba, inda da gaske ku 'yan siyasa ne, ba adawa za ku yi da shi ba. Me za ku yi da shi? Ku jawo shi. Wannan shine ɗan siyasa. Yau ba a fahimce ka ba, gobe a fahimce ka. Yau ba a tare da kai, gobe a zama ana tare da kai. Haka rayuwa take. Amma shin faɗa da tashin hankali da husuma zai yi wannan? Kuma ba Malam Isa Ali kawai suka fara wannan ba fa. A garin nan aka yi wa dattijo Alhaji Aminu Wali wannan rashin mutuncin a fadar sarkin Kano. Tsoho sama da shekara 60 70, wai ku cire masa hula ku sa masa jan hula? Ba ka da babba a gidanku? Ba ka da uba? Wani irin rashin mutunci ne. Amma har malamin addini wani banzan bazara ya biyo ta baya wai yana tsora masa jan hula? Jaka ce ta haife ka? Kai ba babba a gidanku? Wani irin iskanci ne. Haka wajibi ne akan madugun Kwankwasiya ya nuna wa yaran nan. Idan bai yi ba, mu tausayinsa muke, za su dawo su yi masa fa, ya rubuta ya ajiye. Wallahi za su yi masa, ko ba daɗe ko ba jima sai sun masa. Saboda wannan ka'ida ce ta rayuwa, kama tudinu tudanu. In yau takamar ka ka kai shi makaranta, bari in maimaita, duk gatan da kai musu, wallahi Abubakar ne ya maka sama da shi. Lokacin duniya tana kwance ya kai ka karatu. Amma ya kuka kare da Rimi a siyasa? Ballantana yaran da aka kai wasu aka bar bashi, wata gwamnatin ta zo ta biya ba ta biya ba, ku kuka san kayan ku. Oho, Rimi bai bar maka bashin ko sisi ba da ya kai ka makaranta, gaba ɗaya fitar maka da amfanin ka ya bayar, kai gama karatun ka dawo. Amma ya kuka kare a ƙarshe? To haka sirrin rayuwa yake. In ka gina alheri zaka cin masa, in ka gina kishiya haka zaka cin masa. Ko alheri kake ginawa, in baka bi hanyar ba zaka samu matsala. Ka gyara wannan abin da kake yi, kar ka damu da gina jikin yaran nan, ka haɗa da gina tarbiyyarsu da hankulansu. Ba yaron da zai zagi ubansa dan kai gobe ya ƙyale ka, wallahi sai dai in bata haɗo ku ba. Duk alherin da za ka yi masa wanda ubansa ya masa ya fi naka. Me kai masa? Da girmansa ka gan shi, kila bai bi ka ba ma wani sai da ya sha ƙwaya. Wallahi wani bai bi ka ba ma sai da ya sha ƙwaya, baya cikin normal sense ɗinsa. Da haka muna gaya muku wannan dan ƙauna, Muna gaya muku wannan dan fushi da an taɓa Allah, domin Malam Isa Ali Pantami ba dan shi kuka taɓa shi ba, kun taɓa shi dan wa'azinsa ne, wa'azin nan kuma Allah ya sa shi, da haka wa'azinsa ne laifinsa, ba wani abu na biyu, wa'azinsa ne laifinsa. Da haka malam Allah ya baka haƙuri, ba wani abu da za mu gaya maka wanda baka san shi ba sai dai tunatarwa. Manzo Allah in aka cutar da shi aka cutar da shi sai ya tuno waɗanda aka cutar irinsa na annabawa sai ya rarrashe shi haka. In aka ɓata masa sai ya ce rahimallahu akhi Musa laqad uziya bi akthara min hadha fa sabar. Allah ya ji kan dan uwana Annabi Musa, an cutar da shi da abin da ya fi haka muni, amma yayi haƙuri. Da haka malam ka yi haƙuri, na sani a sanayyar da nake da ita dangane da kai, wannan ba abin da zai sa ka canja. Kai musu kyakkyawan mu'amala, kar ka gan shi ku ƙi gaisawa. Dukkaninku 'yan Najeriya ne, musulmi ne, hidimar al'umma kuke yi. Ba dole ba ne ya zama wa'ancan yaran da suka yi wancan wauta shi ma ya sani, kamar yadda mun faɗa. Babu wata hujja kawai yanzu da ta nuna mana ya sani, amma dai jinin abin ba a fito an yi ban haƙuri ba shi yake nuna me an yadda. In dai ba a fito an yi ban haƙuri ba, an tsawatar ba, to yana nuna me an yadda, an yadda. To kuma in an yadda shikenan mu je zuwa. Bahaushe ya ce mu je zuwa, mahaukaci ya hau kura. Da ka in dai an ce za a zuba a haka, to wallahi babu gudu babu ja da baya, wallahi babu gudu babu ja da baya. Ba ma takama da komai, muna takama da wannan addinin da shi kuma shi kuka farainawa, amma mu shi ne gatan mu, kuma wallahi mun yi imani da shi. Allah subhanahu wataala ba zai kunyata mu ba, ba zai kunyata mu ba. Abin ya kai mana bacin rai sama da duk yadda kuke tsammani ya ƴan uwa, ya kai mana sama da duk yadda kuke tsammani, fiye da ma yadda kuke tsammani. To amma ba za mu bari shedan da zuciya ta sarrafa mu ba. In ba haka ba da bakinmu yana da maganganun faɗa da yawa, muna da abubuwan da za mu faɗa wanda ba za a so a ji su ba, amma ba za mu faɗa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu darasi da tarbiyya ta mallakar zuciya a yayin bacin rai, a lokacin da wata musiba ta faru ko a lokacin da wata annoba ta auku. Yakan ce innal qalba la yahzan wa innal ayna la tadma wa la naqulu illa ma yurdi rabb. Zuciyar mu tana ta farfasa, idan mu yana zubar da hawaye, amma ba za mu faɗi abin da zai fusata Allah ba. Da haka mune wa ƴan uwanmu wa'ancan marasa fahimta da tarbiyya na cikin ƴan Kwankwasiya fatan Allah ya shiryar da su, Allah ya ganar da su, Allah ya shiryar da halayensu da tarbiyyarsu su gane cewa babba abin a mutunta ne. Ko da ka samu saɓanin siyasa da shi baya baka lasisin ka ci mutuncinsa ko ka wulaƙanta shi. Babban nan ko da kafuri ne, albarkar girman shekaru, ballantana kuma babba musulmi. Idan kuma suna ganin abin da suka yi daidai ne, idan suna ganin cewa abin da suka yi ba sa nadama a kai, ya Ubangiji muna roƙonka da sunayenka masu kyau da sifofinka cikakku kammalallu, ya Ubangiji ka tsawaita rayuwar waɗannan yaran, ka haɗa su da bala'in rainuwar na ƙasa da su a gaba. Saurayi in yana wulaƙanta babba baya sanin ciwon abin, amma bashi yi masa addu'ar ransa ya tsawo, shi ma Allah ya jarabe shi da musibar. Amma wannan addu'ar ba ma fatan Allah ya cika ta sai in ba za ku tuba ba, sai in kuna jin abin da kuka yi daidai ne, sai in kuna jin ba kwa nadama. Allah madaukakin sarki ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon binta, ya mana maganin dukkanin fitintunin zamani. Ubangiji madaukakin sarki ya sanya komai rantsi mu zama mu ne nasa. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.